Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Wacece Ni, kashi na 12. A ƙarshen kashi na 11 mun tsaya ne a inda Allah ya yi wa Baba Rabi rasuwa, inda Baba ya ajiye zuciya mai ƙarfi yana godiya ga Ubangiji da nema mata rahama, inda yake cewa Zuwaira, Rabi ma ta tafi, ta bi bayan 'yan uwanta, su duka sun tafi sun bar ni. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Rasuwar Baba Rabi a gidan nan ba ƙaramin al'amari ba ne. A wurina dai rasuwarta ita ce ta sankar da ni yadda ɗacin mutuwar mahaifiya take. Ko kwana 40 da mutuwarta ba a yi ba aka ware ni a gidan. Ba mai shiga harkata, babu mai magana da ni. Maganganu iri-iri suka yi ta fitowa, ciki har da haihuwar da na yi ni kaɗai a ɗaki ban kira su ba. A ƙa'ida kuma wai uwar gidan yaya babba ake kira in ana naƙuda, sai kuma ta kira sauran matan da ta zaɓa su zo su kewaye mai naƙudar. Ita Baba Rabi akan je ne kawai a gaya mata in an yi haihuwar, amma ni da mijina ba mu yi haka ba. Wasu suka ce, to in dai ma namiji ne, ai alƙawarin shi ragagge ne, muna nan da ku zai yi mata kishiya, sai kuma mu ga ta tsiya. Tunda tana zaune ita kaɗai bata kama mu ba, ai kishiya in ta zo ba za ta zo ta ce mana ta san da mu ba, mu yarda. A wannan lokacin ne na gane Baba Rabi ta tare mini abubuwa da yawa a gidan nan. Ni kam ina jin su, bana kuma ta tasu, na mai da hankali na wurin Baba wanda ya rasa lafiya tun bayan mutuwar matar shi. Kowane lokaci ina tare da shi, ina yi mishi hidimomin shi ko in taya shi hira. Alhaji a wannan lokacin nan wurin nashi yake hira. Ko da Baba ya wartsake nan wurin nashi muka mayar da hira da safe da daddare. Ni ma na mai da kicin ɗin Baba Rabi wurin aikina, saboda ya fi kusa da wurin shi. Ina aikina muna hiranmu. Dan fito mishi da shimfiɗa nake yi a inuwar bishiyar da ke nan sashin. Sai na zama in ba Alhaji ne ya dawo ba, bana zuwa sashin da nake, saboda bana wani jituwa da waɗanda muke tare. Kullum dai Baba yakan gaya mini, kar ki yadda ki tanka musu duk abin da za su yi miki. Nan inda kike ganin su babu wacce bata haife ki ba, in ban da Balki. In ce mishi to Baba. Ana cikin haka ne aka wayi gari ɗaurin aure da safe a gida. Ashe wai ƙanin Baba mai bin shi ne ya bai wa Alhaji auren 'yar shi bisa hujjar wai ni ɗin ba mai haihuwa ba ce. Ran Baba ya yi matuƙar ɓaci da jin maganar tasu. Ya ce da ba shi aure kawai aka yi aka yi shiru da ban ji takaici ba, amma a ce Zuwaira ba ta haihuwa? Ai ta haihu ba a bar mata ba ne. Yana magana cikin hawaye ya kalle ni ya ce mini, kar in ji, kar in gani, kar ki yadda in ji kin yi wa mijinki wata magana. Wannan auren da kike gani an daɗe ana son bashi. Rabi ta yi uwa ta yi makarɓiya ta ƙi yarda, don haka ki yi haƙuri ki daure ki bai wa mara kunya. Na ce mishi to Baba. Umarnin da Baba ya bani na in zuba ido shi na bi, na yi matuƙar ƙoƙarina wajen cire auren daga raina. Duk da tsananin kishi da ke damuna, babu halin in ga ya shiga ɗakinta sai in rinƙa ganin tamkar shi kenan abin da yake mini ita ma shi yake yi mata. Bisa wannan dalilin sai zafin kishi ya rinjaye ni. Na shiga yi mishi rowar kaina, na bijirewa duk wani rarrashi nashi, gashi kuma dama mutanen gidan gaba ɗaya suna tare da amarya ne. Ita 'yar dangi ce, ko ba haka ba dama sun riga sun ƙosa su ga an yi mini ita. Sai na zama ban da wani abokin mu'amala mai daɗi sai Baba. Bisa wannan al'amarin sai ƙarama ta yi amfani da abin da ta gani na juyawar Alhaji wurinta da goyon bayanta da take da shi wurin dangi, duk da ta ƙi yarda ta mara wa ƙoƙarina na ganin mun zauna lafiya. Ana cikin haka sai aka ce wai tana da ciki. Gaba ɗaya gida ya ɗauka matar Bello juna biyu ne da ita. Ko baƙo ne ya zo sai an gaya mishi, in aka ganni a wurin ma an fi tsananta bayanin. Ran nan ina zaune gaban Baba kuka nake yi, kuka kuwa ba na wasa ba, saboda na fara gajiya da ganin abin da nake gani. Rarrashi na yake yi yana bani haƙuri, da ya ga na yi shiru sai ya kalle ni ya ce mini, ashe ba ki da haƙuri ban sani ba? Ai ita rayuwa babu abin da ya dace da ita irin haƙuri. Ashe ba za ki iya zuba ido ki kalli Bello da mutanen nan ba? Ko da na shekara ɗaya ne? To me zai yi wa wata mace a duniya wanda bai yi miki shi ba? Kullum Baba ke rarrashi na, hiranmu ta koma hirar ba da haƙuri.
Gaba ɗaya na zube na rasa girmana da hasken fatata saboda tsananin ɓacin rai. Abu ɗaya dai da na riƙe shi ne ban yarda na daina kwalliya ba, kullum a cikinta nake. Ran nan bayan fitar Alhaji daga ɗakina sai na ɗauki buta na shiga wanka saboda al'ada na gama. Ga zaton ƙarama wani abu muka yi, bata sani ba ni tun zuwanta babu wani abu tsakanina da shi. Da yake ta zo gidan da girmanta don ta kai shekara 15, ashe dama ita ake son bashi Baba Rabi ta hana su, kuma suka ƙi aurar da ita. Shi ne ma dalilin da ya sa ta yi ta shige mini tana mai da ɗakina wurin hirarta, don ta rinƙa sa ido kan mu'amalata da mijina. Na fito daga banɗaki sai na same ta tsaye kan hanya. Na yi ƙoƙarin kauce mata wurin wucewa, amma ina shige ta sai na ji ta sa hannu ta jawo mini zanin da na ruhu da shi. Ke ba kya ganin mutane ne kike ture su saboda rashin hankali? Tuni na riga na zo wuya da ita saboda irin cin kashin da take kawo mini, don haka ina juyawa na ɗauke ta da mari. Ta yi maza ta cakumo ni da dambe, don dama abin da take so mu yi kenan. A ganinta tana da abin da za ta ɗauka a jikina, saboda ganin ta fi ni girma, ga ta kuma da masu mara mata baya. Sai dai saɓanin haka ne ya faru, don duka sosai na yi mata. Kafin a kai ga raba mu, ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba bayan yin damben namu matan gida suka cika a ɗakinta. Aka ce wai ta yi ɓari a dalilin dukan da na yi mata. Sai cewa suke yi, a'a dama da gangan ta yi, ai dama ba ta yi harin komai ba illa cikin. Dama so take yi ta yi sanadin shi, ita ba ta haifa ba kuma ba za ta bar mai haihuwa ta haifa ba. Aka yi ta wanko jini daga ɗakin ƙarama wai duk jinin ɓari ne. Haka Alhaji ya dawo saboda kiran da aka yi mishi, aka yi mishi bayanin abin da ya faru. Ban taɓa yin nadama ba irin na ranar da na yi ta da na sanin kula ta da na yi. Ban san za ta yi ɓari ba, da ban kula ta ba. Da na yi tafiya ta kawai na bar mata zanin nawa da ta riƙe. Ina zaune gaban baba ina ta kuka, shi kuwa sai caccaka tokar kaskon shi yake yi da wani tsinke yana wasa da shi. Bai kalle ni ba, zuwa can ya kalle ni ya ce mini, kin san dai ya zame miki dole ki koyi zama da mutanen nan. Tunda dai kin san zan bar ki a cikinsu. Ran nan ko bacci ban yi ba saboda tunanin al'amura. Baba Rabi ce ta rasu na shiga cikin wannan halin. To ran da aka ce babu baba fa? Wannan shine abin da ya zo cikin raina, tausayin kaina ya kama ni. Ba ni da kowa sai baba, in na rasa shi ina zan tsoma raina? A wannan lokacin ne na shiga ƙunci mai tsanani. Gaba ɗaya dangin Alhaji sun ce samun wurina ya yi yawa. Ni ce baƙuwa wacce ma ba a san dangina ba, amma har na samu ƙwarin gwiwar dukan 'yarsu. Bayan a wannan lokacin Alhaji fushi yake yi da ni, baya ko kallon inda nake, bai kuma cin abinci na. Ƙarama ta sake sa ni a gaba fiye da kowane lokaci. Na yi ta kakkauce mata musamman da yake an sake cewa tana da ciki. Shi kuwa Alhaji sai faman kai kawo yake yi ga matar shi tana da ciki. Za ta haifar mishi ɗan da na kasa haifar mishi. Sai da na kai ma ko girki na ɗora a kicin sai ƙarama ta kwara wa murhun ruwa. Saboda neman magana sai dai in je sashin baba in yi girki. Don ina tsoron kar in bar girkin a ce na bar mutanen gida da yunwa. Ina zaune a ɗakina cikin dare sai ga Alhaji ya shigo a fusace yana yi mini kashedi. Ba zai lamunci abin da nake yi ba. Don an gaya mishi cewa ina neman in sake yin dambe da ƙarama. Don na gane ciki ne da ita. Wai har yana cewa shi ya so bai so a faɗi tana da ciki ba. Don kar in sani na ce mishi haka ne, ban sake wata magana ba. Na ja bakina na yi shiru ina kallon shi yana ta maganganun shi. Har ya yi ya gaji ya gama ya kwanta ya baccin shi. Gari na wayewa na je na gama yi wa baba aikin shi. Na shirya mishi abin karyawa na kai mishi, ina zaune a gefe ina kallon shi. Har ya gama karyawar shi sai na kalle shi cikin ladabi na ce mishi, Baba, ya ce mini menene Zuwaira? Na ce mishi, lokacin da babana ya ce mini zai kawo ni wurinka, ya gaya mini cewar ka san komai game da shi. In na buƙaci sanin inda dangina suke, za ka gaya mini. Ya ɗago ido ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce mini, kina buƙatar su ne a yanzu? Na yi maza na ce mishi eh baba. Hawaye suka zubo mini shar daga idanuna ya ce, baki buƙaci sanin su a lokacin da zan iya kai ki ba. Kin buƙaci sanin su ne a lokacin da ƙarfina ya ƙare gaba ɗaya ba zan iya kai ki wurinsu ba. Ba kuma zan wakilta wani don ya yi mini wannan aiki ba, amma ko ni na daɗe da gane kina buƙatar su.
Don inda a cikinsu kike, to da waɗannan abubuwan ba su same ki ba ma. Don kuwa dangi ne da ke masu yawan gaske. Faɗin da Baba ya yi cewar dangi ne da ni masu yawa, amma ga ni nan ni kaɗai ban san kowa ba. Kuma ba a tausayina kan harkar. Kullum sai an yi mini gorin dangi, ya sa na yi ta masa kuka. Cikin sanyin jiki ya ce mini, haƙuri za ki yi zuwa, ni ɗin nan da kike gani na, ni danginki ne, ni ne kuma uwarki, ni ne ubanki. Zan kuma tsaya miki a matsayin hakan a kowane lokaci. Matsalar ki kawai ita ce zan iya barin ki a kowane lokaci. Yana faɗin haka ya miƙe tsaye ya fita yana daddogara sandar shi. Saboda rashin ƙarfi ya je ya tura ƙofar Baba Rabi ya buɗe, ya shiga ya gyara ɗakin. Na bi bayan shi na karɓi tsintsiyar na ce mishi bari in gyara maka. Bai bari ba, tare muka yi aikin sai da muka gama ya ce mini, dawo nan ki zauna kafin in ga abin da zan iya yi miki. In Allah ya yarda ba zan tafi in bar ki cikin wannan halin ba, zan san abin da zan yi a kai. Na dawo ɗakin Baba Rabi na zauna kusa da Baba. Ya kafa mini dokar kar ya sake ganina a wancan sashin, kar in sake tambayar Alhaji komai. Komai nake so in gaya mishi ko gaishe shi bai yarda in rinƙa yi ba. Babu ruwana da shi, na ce mishi to Baba. Girki ma namu mu biyu nake yi, kuma idan aka kawo mishi na sashin Alhaji sai ya ce a baiwa almajirai, shi ya riga ya ƙoshi. In shiga wurin shi in yi hira, in na ji bacci in shiga ɗakin Baba Rabi in kwanta. A wannan lokacin babu abin da nake yi irin tunaninta. Alhaji ya dawo daga tafiyar da ya yi ta kwana 2 ya same ni a nan, ya shiga wurin Baba ya tambaye shi, wai ko ya yi wani laifi ne ya sa ya ce mini in dawo nan? Ya ce mishi baka yi komai ba. Na nishaɗi ne kawai na karɓe ta tun da dama ai ba kai ka ce kana son ta ba, hasali ma ko ganinta baka taɓa yi ba. Na ɗaura maka aure da ita, don haka na karɓe ta, ai ban yi laifi mai yawa ba ko? An yi wata 2 Alhaji yana neman sanin laifin shi, Baba yana cewa bai yi komai ba. Ran nan ya gan shi ya zo zai shiga ɗakin da nake, wai zai yi magana da ni don ya ga na ƙi kula shi. Baba ya maza ya dakatar da shi ya ce mishi, kai Bello, na haramta maka shiga ɗakin nan, in kuwa ka yadda na ganka a ciki to ranka zai ɓaci. Zamana a wurin Baba sai na samu nutsuwa, hankalina ya kwanta, na yi ƙiba, na yi kyau. Na mai da jikina, kullum sai ya yi aike kasuwa an sayo mana nama na gasa mana. In ya ga man shanu ko wani abu zai ƙare, ya yi maza ya ba da kuɗi a sayo mana. Komai Alhaji ya kawo mana sai ya ce a'a, a kai wa iyalinka kawai. Ita wannan na sauke maka nauyinta, ni kuma na yafe maka, ba sai ka yi ta wahala da ni ba. Hankalin Alhaji ya yi mummunan tashi ganin irin matakin da Baba ya ɗauka a kan shi. Kowane lokaci zai sa shi a gaba yana ba shi haƙuri tare da tambayar shi, Baba ita Zuwaira ta ce na yi mata wani abu ne? Baba ya ce a'a, me ka yi mata? Ai ba ka yi mata komai ba. Ɗan gata wanda yake cikin dangi ai shi ake yi wa laifi amma ba irin ta ba. Tun Alhaji yana baiwa Baba haƙuri yana roƙon shi ya maida ni don gudun ɓacin ran baban, har ya koma yi yake yi don yana son komawar nawa. Ya kuma matsa yana son ganina a ɗakin shi. Baba ya ce ina, ai an yi wannan zaman an gama. In kuskure ya yi ya sa ya bashi ni to yana neman gafara. Ran nan na je gaishe shi da safe sai ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce mini, na yi niyya zan kai ki ƙasarku wurin danginki tunda na ji ƙarfin jikina. Amma ina so kafin mu tafi in sani in mun je za ki biyo ni ne mu dawo tare bayan kin ga danginki ko kuwa za ki zaman ki ne a cikinsu don in san irin shirin da zan yi miki. Na yi kamar in ce wa Baba zan yi zamana ne a cikinsu sai na kasa gaya mishi hakan don na san irin son da yake yi mini. Sai na rage murya cikin ladabi na ce mishi, Baba ai ni taka ce, ba zai yiwu in zartar wa kaina da wani hukunci ba sai abin da ka zartar mini. Ya yi matuƙar jin daɗin abin da na gaya mishi. To ni in hukunci na ne, ai ba zan raba ki da Bello ba Zuwaira, ai duk wannan abin da ke faruwa ƙuruciya ne da kuma halin zama na yau da gobe. Saboda haka kai ki gansu in dawo da ke. Jikina a sanyaye na ce duk da dai ni kam ba haka na so in ji ya ce ba. Ya yi ta shiri, babu abin da bai shirya ba na dukiya da zai riƙe a hannun shi. Alhaji ya gane abin da Baba yake nufi, ya tasa shi a gaba da roƙo da ban haƙuri, gashi ya hana shi shiga ɗakin da nake. Ni kuwa ina ganin shi sai in ƙulle ciki ba halin ya yi mini magana. Ana gobe za mu yi sammako mu tafi, da yamma sai ga liman yana sallama da Baba a waje.
Kai tsaye Baba ya ce mishi ya shigo. Ya shigo sashin shi ya yi musu shimfiɗa suka zauna, na durƙusa na gaishe shi. Sannan na koma ɗaki. Liman ya kalli Baba ya ce mishi, "Haba Malam Mustapha, wane irin laifi ne yaron nan ya yi maka haka da aka riƙe mishi matar shi wata da watanni ka hana shi ita, sannan yanzu wai can wani wuri?" Baba ya gyara zama ya kwashe labari na duka ya bashi. Bai rage mishi komai ba, sannan ya ce mishi, "To tun ina raye ma kenan ta shiga wannan hali? To in bana nan fa yaya za ta yi?" Liman ya jinjina al'amarin ya ce, "To babu komai, al'amarin duka ba namu ba ne, ka yi haƙuri ka bar mishi ita, kar ka raba su. Ai fushin zuciya ba naka ba ne, kai addu'a ce kawai ya dace ka yi ta yi. Ita ɗin yana da kyau ta san danginta, amma ba a irin wannan tafiyar ba. In ka mai da ita ɗakinta aka zauna lafiya, sai ka sa mijinta ya kai ta." Ina jin Baba ya amsa wa Liman ya janye tafiyar, na yi ta kuka, shi kuwa Liman ya yi ta mishi godiya. Ya miƙe zai tafi yana jaddada mishi ka mayar mishi da matar shi. Yana cewa to. Da daddare Alhaji ya dawo yana murna don Liman ya yi mishi. Ya zo wurin Baba yana tambayar, to yaushe zan dawo ɗakina? Ko kallon shi Baba bai yi ba ya ce mishi, sai ran da matarka ta haihu tukunna, ba za ta koma a tsokane ta a yi dambe danginku su ce tunda ita na baya tashi kifewa sai an yi dambe da ita. To ku je, in dai lissafin naku irin nawa ne, ai cikin ya yi wata 7 yanzu in ma bai fi ba, tunda ko zaman Zuwaira a nan wata 4 ne har da kwanaki. Maganar in koma ɗakina ya zama wani babban al'amari, abin da Alhaji yake ganin ai zancen ya ƙare tunda har gashi an fasa maida ni kuma an yadda za a maida ni ɗakina. Ran nan dai ya gaji ya samu Baba a ɗakin shi muna tare. Gasa mana naman rago nake yi a kan tire. Yana taya ni jujjuyawa yana cewa saura nan ɗin nan bai gama gasuwa ba, in ce mishi to in juya. Alhaji ya shigo ya gaishe shi ya ci gaba da tsugunno. Shi kuwa Baba ya yi kamar bai gan shi ba, sai da ya gaji ya ce, ka yi haƙuri ka yafe mini laifin da na yi, ka bar Zuwaira ta koma ɗakinta. Kar ka ce sai ƙarama ta haihu, ni ban san ranar haihuwarta ba, tun da jiya na tambaye ta lissafin cikinta, kame-kame kawai take yi. Baba ya ce, ayya, ya ci gaba da sauraron shi. Sai da ya ji ya gama duk bayanin da zai yi sannan ya ɗauko tun farkon gamuwar shi da babana. Mu'amalar da ta haɗa su da daɗewar da suka yi ba su sadu ba, amma duk da haka ya yanke shawarar zaɓen shi a matsayin mutumin da ya dace ya baiwa amanar 'yar shi, da dalilin da ya sa shi kuma ya zaɓe shi ya ba shi aure na. Amma kuma a kan idon shi ga abin da yake faruwa, ya lissafa wa Alhaji tas abin da aka rinƙa yi mini wanda ni ban ma san ya sani ba. Wani irin ciki ne da ita, matarka ba ta taɓa yin ciki ka gani ba, shi ne ba za ka lura ka gane ba daga ƙarya kawai? Ni kaina ban taɓa zaton cikin ƙarya ƙarama ke yi ba sai a wannan lokacin. Alhaji ya ce, to ka yi haƙuri Baba, ka bar ta ta dawo ɗakinta yau. Baba ya maza ya ce, a'a ba za ta shiga wannan ƙurar ba sai an samu lokaci an gyara tukunna. In na nutsa zan samu masu gyara mata. In ba su su yi. A haka ya miƙe ya tafi. Kwana 5 bayan nan sai ya dawo ya samu Baba ya ce mishi, yaushe ne komawar tata? Baba ya ce mishi, ai har yanzu bai samu gyara mana ɗakin ba. Alhaji ya ce mishi, na gyara Baba, kullum cikin dare in yi ta gyarawa sai asuba ta kusa in fito. To jiya har kayanta na bayar na dawo da su yanzu, ka tura ka gani. Komai tsaf yake cikin tsaftar shi. Baba ya yi murmushi ya ce, lallai kana so matarka ta dawo. To za ta dawo, sai ka yi haƙuri ka haɗa su dukansu ku zauna lafiya. Bayan fitar shi ne Baba ya kalle ni ya ce mini, to yaushe za ki koma ɗakin ki Zuwaira? Na ce, ƙarshen wata. Ya yi maza ya ce, a'a kul na ji ki kin yi wannan maganar. Yanzu dai yau ki ƙara lallenki ki cisa shi ya yi sheƙi. Da safe sai ki je wurin Balki ta yi miki kitso tunda dama ita ke yi miki, da daddare kuwa sai in kira ta in sa ta ta raka ki ɗakin ki, ni ma in ji daɗi don dama akan dole nake riƙe da ke tunda na san ba ni da ‘yancin riƙe mishi matarsa. Ke matar shi ce yana kuma son ki fiye da komai, don haka ko bayan raina na yi miki umarnin ki yi haƙuri da shi ki kuma rage wa kanki kishin da ke damun ki. Na ce mishi to. Washe gari Ko fita Alhaji bai yi ba, ya maƙale a ɗakin Baba, wataƙila gani yake yi tamkar in ya fitan wani dalili zai sa Baba ya fasa maida ni ɗakin nawa. Da daddare na yi wanka, na yi kwalliyata cikin sabuwar atamfa da ya saya mini, na ci abinci na ni kaɗai, don dama ya fitar da ni cikin cin abincin tarayya. Yaya Bilki ta zo kamar yadda ya yi mata umarni, ta raka ni ɗakina. Ran nan na samu Alhaji cikin ɗoki da zumuɗin samuna. Tamkar dai a ce ranar ne ya fara sani na. Zan iya cewa kusan wannan lokacin ne muka yi amarcinmu da Alhaji. Don a farkon aurenmu shiriritar ƙuruciya ta hana ni in sakar mishi komai nawa ya more wa auren shi. Ran nan ina zaune wurin Baba da hantsi muna hira, atishawa nake ta yi, sai ya kalle ni ya ce mini, "Wa ya sani ma ko wani rabo ne ya tunkaro ya sa Bello ya nace wa komawarki a lokacin nan." Na yi murmushi na ce mishi, "Ba komai Baba." Ya ce, "To, ki yi haƙuri, ko wata ta zo ta haihu sai ki nuna kin haifa kafin ita. Kar kuma ki yadda ki ɗaga wa mijinki hankali, kar kuma ki lura da abin da na yi mishi a kanki ki ce za ki wulaƙanta shi. Ki girmama shi, ki guji ɓacin ran shi, ki sani ba ki da wanda ya fi shi. Ban kuma ba shi ke ba sai da na san cewa shi ne wanda zai iya riƙe mini amanarki. Ko bayana, kin ji? Ko ba ki ji ba?" Na ce mashi, "Na ji Baba." Alhaji ya yi juyin duniya na zauna da ƙarama lafiya abin ya gagara, saboda ba yadda nake so yake yi mini ba. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi, ita da take sa ran za a maida ni wurin dangina hakan bai yiwu ba. Gashi kuma ba zato ba tsammani na dawo ɗakina. Hankalin mijina kuma ya dawo gare ni. Lokacin ne ta gane a wancan lokacin ni ce na taimake ta, ita da muƙarrabanta har suka samu suka sha gabana a wurin shi. Yanzu kuwa na sa hannu biyu na karɓe shi, na kuma janye daga jin takaicin auren shi. Na yi niyya zan kyautata zamana da shi ne kawai, don na riga na ƙara sanin ba ni da kowa sai shi, in kuma baya tare da ni to ba ƙaramin tozarta zan yi ba wurin 'yan uwan shi masu son ganin iyakata. Babu yadda ba a yi ba a haɗa ni da shi, abin ya gagara. Kullum ya shigo ɗakina na san yadda zan yi in watsakar da shi daga duk wata damuwa da ya zo da ita. Don haka in yana ɗakin kowane lokaci cikin murmushi za ka gan shi. Ni da ƙarama kuwa ko kallon inda take ba na yi, in gari ya waye na ce mata ina kwana, sai kuma gobe. In za ta wuni tana zage-zagenta kuwa ba zan kula ta ba. Ran nan sai aka wayi gari akan dole aka ce ƙarama ta yi ɓari. Tunda ba a samu an yi dambe da ni ba. Na ƙi yarda, gashi kuma a lissafi ciki ya kai watanni 9. Jini ya yi ta gudu a tsakar gida, ana kwarara ruwa ana wanke shi. Alhaji ya shigo cikin gidan fuskar shi a ɗaure, alamar dai bai ji daɗin ɓarin da aka je aka ce mishi ta yi ba. Yana tsaye a tsakar gidan ya fara tambayar matar yaya babba, wacce dama ita ce uwar ɗakinta, ina ɗan yake? Ta yi maza ta soma yi mishi bayani. Wane ɗa ake maganar shi? Wannan ciki da ya rididdige ya faɗi a hankali ba a sani ba, ashe an daɗe da sa mata hannu a kan shi. Maganar tata ta ƙara fusata shi ya shiga sakin maganganu. Ina jin haka na yi maza na kulle ƙofata, na tafi wurin Baba na ba su wuri, ban dawo ba sai da ya zo can ɗin ya same ni sannan muka dawo tare. Sati guda bayan nan aka zo aka tattara ƙarama aka tafi da ita bisa dalilin wai an sa mata hannu. Cikinta ya lalace, amma ba a kula da ita ba, ba a kuma ɗauki wani mataki ba na yin maganin hakan. Baba ya ce, ai ba ni ce na sa mata hannu ba, shi ne tunda ni kam wa nake da shi da zai yi mini wannan aikin. Sun yi zaton Alhaji zai yi ta zarya a kanta, su ma su ja mishi rai kamar yadda suka ga Baba ya yi mishi. Shi kuwa sai ya yi banza da su. Ran nan ina zaune wurin Baba, ina gyara mishi farce, sai ya ce mini, ni kuwa wata shawara nake so mu yi da ke, duk da na san kishinki yawa ne da shi. Na yi murmushi na ce mishi, gaya mini Baba. Na yi zaton zai yi mini maganar dawowar ƙarama ne, sai na ji ya ce, shekaran jiya Liman ya zo wurina ya gaya mini cewa ‘yarshi za ta fita ta kaba gobe, shi ne nake tunanin ko zan gaya wa mijinki ya je ya ganta ne. Kin ga yarinya ce ƙarama, ba ta kai ƙarama ba, sannan tana goyon ɗanta na fari. Ga waɗannan fitinannun mutane da kike tare da su, ba za su bar ku ku huta ba. Ke su tasa ki a gaba da fitina, shi su tasa shi a gaba da ƙaryar ciki. Na ce ko zai auro ta ne? In ya yi sa'a sai ta haihu, ke ma in kuka zama ukun ne za ki samu sauƙin abubuwa.
In baki shirya da wata ba, za ki shirya da wata. Ban yi musu ba, na ce mishi to baba. Kwana 3 ne kawai bayan nan sai aka yi ɗaurin auren Alhaji da Maryam. Dan shi bai je ganinta ba, da baba ya gaya mishi kawai sai ya ce mishi ba sai ya je taɗi ba, a sanar da liman kawai a ji abin da zai faɗi. Ana gaya mishi kuwa ya ce gobe a dawo ɗaurin aure. Lamarin auren Alhaji ya zamo kwaram a gidan nan. Gaba ɗaya hankula suka tashi saboda babu wanda ya yi zaton hakan. Su suna jiran ya zo biko ne su gindaya mishi sharuɗa, wai har suna cewa ai ni ma ba daga tafiyata ya kiɗime ba sai da baba ya shiga ya fita. Sai kwaram suka tsinkayi jin zancen aure. Ranar kuma da yamma baba ya yi amfani da taron da aka yi na murnar auren da Alhaji ya ƙara. Ya tara gaba ɗaya 'ya'yan shi maza da mata, ya kuma aika aka kira mishi aminan shi da suka yi saura, ciki har da liman. Gaba ɗaya sai da aka taru sannan ya ce a ɗauko mishi abin rubutu. A rubuta, aka je aka ɗauko abin rubutu ya miƙa wa yayan Tudu ya ce, dukkanku ku shaida, don shi ne dalilin da ya sa na tara ku. Ku zamo shaidu kan cewar ko bayan raina wannan ɗakin nawa da nake ciki da kuma fadamar rake na da ke ƙofar yamma ba sa cikin abin da magada za su gada na dukiya. Na bai wa Zuwaira su, daga yau su ɗin mallakinta ne. Na kuma ba ta su ne tun ina raye saboda na san ba ta daga cikin waɗanda za su ci gadona, ga shi kuma ita ɗin ‘yata ce da amana ya bani. Ya sake nuna wata saniya da ɗanta tare da wani bijimi ya ce, haka nan waɗancan shanun nata ne sanda mahaifinta ya kawo mini ita ya bani dukiyarta, ya ce in riƙe in lokacin aurenta ya zo a yi mata da su, don haka babu komai nawa cikin kayan ɗakinta da kuɗinta na yi mata hidima. Ni dai na ɗauki nauyin ciyar da jama'a ne kawai a lokacin, tun a sannan kuwa na gaya wa wasu daga cikinku hakan. Bayan an gama biki ne na gaya wa Rabi cewar ga sauran kuɗinta da suka saura, sai dai babu yawa, ta ce mini a sayo mata tunkiya a ɗaure mata. To da ta yaɗu ne aka sayar da su aka sai mata karsana. A kan idonku ne kuma ta haifi wannan ta yaye shi ta ƙara wannan. Na roƙe ku kar ku zalunce ta a bayana, ita ma ‘yar uwarku ce, don ba ta da kowa sai ku. Daga ƙarama har masu tsaya mata babu wanda ya furta wani abu kan wannan kyauta da baba ya mini, don sun riga sun ga abin da ya firgita su. Inda da ne kuwa kafin auren Alhaji baba ya mini wannan kyautar da sun ce ya yi bambanci tsakanin matan ɗan shi. A wannan lokacin ƙoƙarinsu bai wuce ƙarama ta dawo kafin tarewa amarya ba wacce aka ɗibar mata kwana 7 kacal. Shi kuma Alhaji ya ce ta yi zamanta tukunna sai amarya ta zo ya ga kamun ludayin zamana da ita tukunna. Don yana son ya gane waye mai laifi a tsakanin zaman. Baba ne ya ce a'a kar ya yi haka ya bar ta ta dawo ɗakinta. Shi dai kawai ya zama tsayayye kan lamarin gidan shi ya ce mushi to. Ƙarama ta dawo da kwana 2, ita ma amarya ta iso, ta kuwa iso cikin matsananciyar gata, ita ma dai kam mai dangi ce. Da yamma kafin zuwan nata, baba ya kira ni ya ce mini wani alheri nake so ki yi mini, na ce mishi to baba. Ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce mini haƙuri za ki yi ki ɗauki nauyin da yake kanki, duk da ke ɗin kin yi wa hakan ƙuruciya. Ita wannan amaryar liman ya roƙe ni ta tare da ɗanta mai shan nono, wai watannin shi 10 ne kawai, bai son a raba ta da shi, ni kuma sai na ji ban son ya sha nonon nata tana gidan nan don kar a haramta mishi auren 'ya'yanku, don ba a san abin da gobe za ta haifar ba. Na ce mishi to baba, in ta zo ɗin sai ka karɓi yaron ka bani shi zan yaye mata shi. Baba yi ta murna yana sanya mini albarka. Umma na ta sake shafa hannuna ta ƙara jaddada laushin jikina kafin ta ce mini to kin ji yadda aka yi na mallaki dukiya cikin gadon su Alhaji. Baba ne ya yi mini kyauta. Na yi ajiyar zuciya mai ƙarfi kafin na ce mata Umma, ta ce mini menene Adawiya? Na ce lallai baba gadon alheri ya yi wurin mahaifin shi. Tun da nake ban taɓa jin labarin mutumin kirki irin shi ba. Umma ta ce me kika sani game da baba tunda ba zama da shi kika yi ba? Na sake yi mata, Umma ta ce mini ina jinki Adawiya, ke nake sauraro. Na ce to shi wanda amarya ta zo da shi shi ne ya zo ya zama yaya Almu ko kuwa da ta zo nan gidan ne ta haifi wani?
To masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗaga aya a cikin littafinmu mai suna Wace Ce Ni?
Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tasharmu mai albarka mai suna Labari Hausa TV domin jin ci gaban littafin namu. Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafinmu da zarar mun ɗaura.